Falsafar rayuwa kashi na huɗu.
Kasancewar rayuwa ba ta inganta sai da shugabanci. Wasu shugabanni ba su san bambanci tsakanin ubangida da shugaba ba. Ku kalli wannan ɗaukar don gane bambancin.
Ko mutanen banza ne? Ni ne ubangida, kuma dole duka ku yi abin da na ce ku yi.
Ka yi daidai yallaɓai, kai ne ubangida.
Me ka ce, Newbie?
Na ce ka yi daidai yallaɓai, kai ne ubangida. Ka faɗe sa ba tare da jinkiri ba.
Haka ne.
Shi ne yasa yau nake so zan baka wani abu.
Menene shi din, Newbie?
Wasiƙar barin aikina.
Da gaske ne, Newbie? Ba ka son ka yi aiki a nan? Babban kuskure.
A matsayin sabon ma'aikaci, turbar shugabancinka na sa ni damuwa. Idan ba za ka damu ba, kafin tafiya ta zan so in baka wasu kalmomin bankwana.
Me za ka iya koyar da ni? Ba zan iya sauraron hakan ba. Ci gaba, sabon mutum.
Tabbas yallaɓai, ban tunanin kai mutumin banza ne. Amma ta wani fanni ka samu ɓata. Ina tunanin kafin yau ka kasance shugaba ne, amma yanzu kai ubangida ne.
Menene bambancin?
Shi ubangida cewa yake ni, shugaba kuma cewa yake mu. Ubannin gida suna makanta da tinkaho, amma shugabanni suna iya gani. Shugaba ko da yaushe tambaya yake, ubannin gida kuma umarni suke. Ubannin gida suna nuna yatsa, amma shugaba shimfiɗa hannu yake. Ubangida cewa yake ku je, shugabanni kuma cewa suke mu je. Shugabanni suna la'akari da maganganu, amma ubannin gida cewa suke a'a. Ubangida durkusar da kai yake, shugabanni kuma ɗaga ka suke. Saboda shugabanni suna ba da soyayya ne, ubangida kuma baya ba da.
Me?
Ubannin gida amfani da mutane suke da tozartar da mutane. Shugabanni haɗa mutane suke, suna neman abu mai kyau a ciki don ciyar da mutane gaba. Shugabanni sun ƙware wajen ladabtarwa, ubannin gida sun ƙware ne wajen hargitsi. Ubangida tsawa yake da ihu kamar yana tashin talabijin. Shugaba kula yake da ma'aikaci kamar babban ma'aikaci.
Ka dakata, ka dakata. Ta yaya ka san abubuwa da yawa kan kasuwanci? Sannan ka ce kayanmu. Waye wannan mutumin?
Gaskiyan ita ce na yi ƙarya. Ni ba ma'aikacin ka bane, yallaɓai.
Waye kai?
Kai nawa ne. Ni ne mu'assisin wannan kamfanin. Ya kamata ka koyi wani abu ko wasu abubuwa kan alfanunmu. Gobe da safe abu na farko zan so in ganka a wajen tattaunawarmu.
Wannan izina ne ga duk wani shugaba da bai san me ake nufi da shugabanci ba. Ku ci gaba da bibiyan shirin Falsafar Rayuwa wanda Muhammad Samir Wase ke kawo muku, ɗaukar nauyin ma'aikatarsa mai suna Muksa Production.